Shekara guda bayan da aka sace 'yarsu, Lawal Amos da matarsa Hauwa ba su fita daga firgici ba. Ba su san halin da 'yarsu Comfort 'yar shekaru 17 ke ciki ba. Sun kasa sabawa da rashin ta.
Now if I think of my daughter, even if
In na yi tunanin 'yata, ko da na saka abinci a gabana ba na iya ci, ba na iya cin abincin kwata-kwata. In ka gani ba haka nake ba kwata-kwata, na rame saboda 'yata.
At all because of this my daughter, it caused me such.
Ba dai mutuwa ba, in mutuwa ma an iya manta ko, amma ba mutuwa ba haka kawai. Gaskiya abun yana damuna sosai.
Lokaci ne da da dama daga cikin iyayen suka dangana da batun dawowar yaransu gida.
More than one year ago, we met Lawal Amos.
Sama da shekara guda da ta gabata mun haɗu da Lawal Amos a yankin arewa maso gabashin Najeriya. Yanzu an sako 21 daga cikin 'yan matan Chibok, kuma Lawal Amos ya yi matuƙar mamaki da aka sanar da shi 'yarsa Comfort na daga cikinsu. A ƙarshe ya sake haɗuwa da 'yarsa Abuja, fadar gwamnatin ƙasar, bayan jira na tsawon shekaru 2.5.
Of desperate waiting.
A ranar Lahadin da ta gabata, iyayen yaran da suka yi batan dabo sun sake rungumar 'ya'yansu. Jim kaɗan bayan da suka haɗu da 'yarsa, Lawan Amos ya bayyana matuƙar farin cikinsa. Baƙin ciki da fargaba da suka dabaibaye shi a baya sun kau. Lawal ya haɗu da 'yarsa ne a wasu lokuta kawai tun bayan da aka sako ta. Tana hannun mahukuntan ƙasar ana kula da ita.
She's feeling better now. She thank God because she have
Tana samun sauƙi yanzu kuma tana cikin matuƙar farin cikin fita daga ƙuba. Ta gode wa Allah da kuma gwamnati, haka dai ta shaida min.
This is what she say. And she's praying that let the less of them.
Tana kuma addu'a ga sauran 'yan matan, tana son ta sake komawa makaranta.
And she's after to have education forward.
Wannan dai shine fatan iyayenta da ma sauran al'ummar yankin.
We appeal for the federal government to take care of their health.
Muna kira ga gwamnatin tarayyar da ta kula da lafiyarsu, ta ɗauki nauyin karatunsu. Karatun da 'yan ta'adda suka hana su yi tsawon shekaru 2.5. Muna son su ci gaba da makaranta, saboda burinmu a Chibok shine ilimi, mun dogara da ilimi.
Because our pride in Chibok area is education. We rely on education.
Har yanzu gwamnati bata ce uffan ba kan yadda rayuwar 'yan matan za ta kasance. Wakilan gwamnatin sun ce lafiyarsu ita ce kan gaba.
Still planning, still planning. We want
Har yanzu muna shiri ne. Abin da muka fi mayar da hankali a kai shine lafiyarsu. Yanzu muna ƙoƙarin kula da lafiyarsu da kuma halayyarsu domin tabbatar da cewa sun fita daga cikin firgici, amma ba su da matsala.
But they are okay.
Fatan Lawal Amos shine 'yarsu ta dawo gida da wuri. Kuma suna da albishir a gare ta, sabuwar ƙanwarta na jiranta a gida.